Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Musa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Ustaz Zahraddin.
To ga mu dai ga masu kallo da saurare, kuma mun tsaya a daidai inda kake maganan shi Annabi Ismail da ya samu ziyartar mahaifin nashi amma baya nan, har suka haɗu da ita matar shi da kuma umarnin da ya bayar na saki. So ya sake ta muka dakata.
To, wannan shine zuwa na biyu da aka kiyaye a tarihance cewa Annabi Ibrahim ya ziyarci ɗansa Ismail.
Annabi
Zuwa na uku da ya tashi zuwa, kafin ya dawo sai Annabi Ismail ya ƙara samun wata aka ba shi ya aura. Sai aura watan ‘yar Mudat ɗan Amru, shine shugaban ƙabilan Jurhum. Yana da ‘ya, sai ya ɗauko ‘yar shi sai ya ba shi, sai ya aure ta. To sai ta kasance matan kirki. Da Annabi Ibrahim ya tashi dawowa na uku, sai ya zo bai samu Annabi Ismail ba, ya tafi kiwo kamar yadda dai ya faru a wancan karan. Ko da yake zuwa ya yi sallama a gidan Annabi Ibrahim, matar shi ta amsa. Ya ce, ina ɗanki Ismail, ke mijinki Ismail? Sai ta ce ya fita. Ba ta faɗi inda ya je ba. Sai ce, to yaya yanayin rayuwa tsakaninki da shi? Ta ce kai, alhamdulillah, gaskiya mun gode wa Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala, muna jin daɗi sosai kuma muna zaune lafiya, mutumin kirki ne mijina, mutumin kirki ne, bawan Allah, yana iya bakin ƙoƙarin shi ya kyautata wa iyalan shi. Sai tambaye ta, to wani abinci kuke ci? Ta ce nama muke ci. Ya ce to abin sha ba? Ta ce ruwa muke sha. Sai Annabi Ibrahim ya masu addu'a cewa Allah ya sanya albarka a cikin wannan abinci guda biyu, da nama da ruwa. To kamar da malamai suke cewa garin Makka ne kaɗai za ka iya rayuwa da nama da ruwa. Amma in ba Makka ba, duk inda za ka yi rayuwa da ruwa da nama
Sai dai ga wani alternative.
Dole sai ka samu wani abin da za ka ci da yake alternative. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda babu hatsi, su alkama da sauransu, sai sa Annabi Ibrahim bai yi addu'a ba, sai addu'a kan wannan
nama ne.
Allahu akbar. To sai ya tambaye ta game da zamantakewa, ta ce a alhamdulillah suna zaune lafiya, ta gode wa Allah kaza da kaza. Annabi Ibrahim ya ce to idan mijinki ya dawo, ta ce wani dattijo ya zo yana yi masa sallama, sannan ya ce lallai wannan mariƙin ƙofar nashi ya riƙe shi kam ya samu watan mariƙin ƙofa mai albarka. Kinaya kenan ga ya riƙe mata. Ƙofan shine gida, mariƙin kuma shine mata. Saboda haka da Annabi Ismail ya dawo, ya ji a ran shi kaman wannan gidan fa ba yanayi ne, akwai wani baƙo da aka yi. Yake tambayan ta, baiwa Allah ba yi baƙo? Ta ce wallahi wani dattijo mutumin kirki, wani dattijo mai kamala, mai cikan kamala, kai ka san kyawu da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Ko?
Duk da ya kai shekara
100, amma Allah ta'ala ya mai watan ƙira mai kyau. Ya ce ai wannan dattijon ya zo ya tambaye ni ina kake, na ce ka fita. Ya tambaye ni ya yanayin rayuwa, na ce alhamdulillah mun gode wa Allah. Har ma ya mana addu'a game da abincin da muke ci, nama da ruwa. Ya ce to babu wani wasiya da ya ba da? Ya ce eh, ya ba da wasiya. Menene wasiya? Ya ce lallai in ka dawo ci ma ka riƙe mariƙin ƙofan gidanka. Ya ce to ai wannan dattijon mahaifina ne, kuma ya bani wasiya cewa in riƙe ki sosai na samu mata.
Allahu
Allahu akbar. Kaga soyayya ba a magana.
Tabbas.
Wannan shine zuwa na uku da aka kiyaye a tarihi.
Akwai wani magana da na taɓa ji wani malami ya yi. Ya ce kaga wannan sunna ne kan cewa mai gida in ya je gida ya tambaya ya ji ko ya yi baƙo ko bai yi baƙo.
Gaskiya ne.
Saboda akwai mantuwa.
Akwai mantuwa. Gaskiya ne.
Kuma zai iya yiwuwa baƙon da zai zo ɗin ya bar wani saƙon da zai mai muhimmanci wanda zai taimaki rayuwar
muhimmanci, mutanen gidan gaba. Gaskiya ne. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan gaba ne mai kyau. Kaga yawanci magidanta muna sakaci akan haka, ko kuma ma dai ba sakaci ba ne, wani zubin ma dai sani ba ne ko?
sakaci Gaskiya ne.
Akwai rashin sani. So saboda haka kaga ya kamata a ce magidanta muna da wannan. Duk sanda muka koma gida mu tambaya yaya ake ciki, me ya faru, akwai wani abu.
Dan zai iya yiwuwa wani baƙon ma ya zo bai da lambar wayarka, bai ma san ka ba, kawai ya dai zo ne kawai sai ya tarar da iyali ya kuma faɗa musu sabo.
Ƙwarai kuwa.
To malam, mun zo kan gaba.
Na'am.
Insha Allahu sai in Allah ya sake haɗa mu sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Masu kallo da saurare a yi haƙuri sai in Allah ya sake haɗa mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.